Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Azima da Aziza, kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya ta kalle ta tana toshe hanci ta ce, "Ya sunanki?" Azima. Ta faɗa da kaushin murya, don ta kula da yatsa ne fuska da toshe hancin da Hajiya ke yi. "To 5,000 za mu dinga baki a duk wata. Za ki dinga share-share da goge-goge. Ina da yara guda uku. Ga Zubi nan, akwai yayarta mai suna Baby. Sai kuma babban ɗana namiji, yayansu kenan mai suna Munir. Duk ba sa nan sun fita, idan sun dawo za ki gansu. Ke ce kuma za ki dinga gyara musu bedroom ɗinsu." Azima da ke duke ta ce, "Hajiya, me shi bedroom ɗin?" Zubi ta ce, "Hajiya, gida huma ce, daga jeji take, ta ya za ki dinga mata turanci?" "Ke ba gidajiya, ana nufin ɗaki. Na san bukka kuke cewa a can jejin ku." Jeje baki Azima ta sake yi, jin yadda zuciyanta ke tafasa. Idan bata tashi ba, komai zai iya faruwa. Hannunta ta kalla ta ga ya fara sabulewa yana zama bulu. Sauran ajiyan zuciya ta koma yi don zuciyanta yayi sanyi. Zubi ta sake kwalawa Lantana kira. Ta amsa ta zo. Ta ce mata ta tafi da Azima ta nuna mata yadda za ta yi wanka. Sannan ta bata wasu kaya da turare don Azima tana wari. Sannan idan ta nuna mata, ta taho ta saka musu turaren wuta. Lantana ta amsa tana kamo hannun Azima suka shige ɗaki. Suna shiga Hajiya ta ce, "To ita haka za ta dinga rufe mutane fuska a gida?" "Hajiya, manta da wannan, kin san bata taɓa shigowa birni ba, don haka bata waye ba." "Kuma fa haka ne," cewar Hajiya. Zubi ta ce, "Wai ni ina Munir da Baby suka je ne? Waye san musu?" Share zancen suka yi suka koma wata hiran. Da Lantana suka shiga cikin ɗaki ta kalli Azima ta ce, "Baiwar Allah, zauna ki jira ni kin ji? Bar na je na saka musu turaren wutan sai na dawo." Ta fita da sauri. Bude ido Azima ta yi tana faɗin, "Babu wanda ya isa ya zage ni ya tafi a banza ba tare da na masa hukunci ba, babu shi." Ta faɗa tana lanƙwasa yatsun hannunta. An ɗauki mintuna 15 kafin Lantana ta shigo. Ta ce mata, "Azima ko?" Azima ta sunkuyar da kai tana faɗin, "Eh, kamar wata ta ƙwarai." Lantana ta kama hannunta suka shiga bayi. Ta haɗa mata ruwan wanka, ta ɗauko soso da sabulu da shampo, don ta ga tana da gashi mai tsayi. Ta ce, "Na wanke miki kan naki? Na ga gashin naki na da tsayi sosai." Azima ta kiɗa mata kai. Lantana ta bata fallen zani, ta ce ta cire na jikinta ta ɗaura shi. Ba musu, Azima ta cire kayanta, ta ɗaura fallen zani da Lantana ta bata. Lantana ta jiƙa mata kayanta a ruwa, ta ce mata za ta wanke mata su. Sannan ta bata kujera ta zauna. Lantana na fara kwashe gashin Azima. Azima ta yi saurin lumshe idonta don ba ta son Lantana ta ga ƙwayan idonta. Shampo sosai Lantana ta zuba akan Azima. Amma ta ga idan har ta juye ba isa wanke mata kan zai yi ba. Haka yasa ta ɗauko ledan omo. Sai ta zuba ya kai gwangwami 1.5. Kafin ta fara dirzan kan Azima wanda yake fitar da datti. Sun kai mintuna 30 tana wanke mata kai kafin gashin ya fito. Ya yi baƙi da shi ga santsi ya yi fes. Lantana ta yi murmushi ta ce, "To ki yi wanka, bari na baki waje." Har Lantana ta kai bakin ƙofa sai ta ji Azima tana faɗin, "Miyatti inna." Karo na farko da ta fara yi wa wani ɗan adam godiya a rayuwarta. Murmushi Lantana ta yi ta fice. Sai a lokacin tunanin yankin kwana ya faɗo wa Azima a rai. Dariya ta hauye tana faɗin, "Ko ina macijiya Aziza sarkin tausayi oho. Wataƙila sakaran tana can an kashe ta a jeji. Ko da yake ba za su iya kashe ta ba, amma na san shanuwar tana can suna jibganta." Ta ƙarasa magana tana haɗe rai. Wanka ta yi sosai ta daje jikinta ta fito. Sai da jikinta ya bushe ta kuma saukowa da gashin kanta. Kafin ta fito ta samu Lantana ta ajiye mata fallen zani da t-shirt da turare. Kayan ta saka san ta ɗauki kum ta taje gashinta. Ta zubo da wanda yake rufe musu gefen fiska saboda kar ana ganin ƙwayan idonsu. Gashin ya sauko har ƙirjinta. Kallon kanta ta yi ta madubi ta ga ta yi kyau. Murmushi ta yi sai ga Lantana ta shigo. Wasu subhanallahi bi ahsanil khaliqin. Cewar Lantana. Azima ta sunkuyar da kanta. Lantana ta ce, "Zo mu je nuna miki ayyukanki." Azima bata kuma yin magana ba ta bi Lantana a baya. Nuna mata komai Lantana ta yi har da ɗakin bebi da ɗakin Munir. Azima ta ce ta gane. Sannan Lantana ta ce, "Yanzu ki fara gyara ɗakin Munir don bai da mutunci ko kaɗan. Duk wulaƙancin bebi da Zubi suna bin bayan Munir ne. Idan ya dawo ya ga ba gyara masa ɗakinsa ba ya ganki, ba zai la'akari da cewa ke sabuwar zuwa bace ba, ya dinga ƙwallo da ke kenan. Da kuwa ko kashinsa ba zai rage ba." Lantana ta ce, "Iye?"
Saurin sai ta kanta Azima ta yi ta ce, "Inna, je ki kawai, zan gyara yanzu." Fita Lantana ta yi. Lantana na fita, Azima ta bi lafiyan gado ta kwanta. Dan ta yi wanka mai daɗi wanda ba taɓa yin irinsa ba, ta ji bacci kawai take ji. Karfe 11 saura ya shigo Kedi, bai wuce gida ba, ya wuce da ita asibitinsa. Har yanzu kuma bata farka ba. Bai damu ba tunda ya mata alluran bacci mai ƙarfi ne. Bayan ya mata komai, ya ba wasu nurse mutum biyu kula da ita wanda za su yi night duty kafin ya wuce gida. A wani katafaren gate ya yi hon, aka zo aka buɗe masa. Ya shiga ya yi fakin motarsa. Da fari jiya kamar ya shiga part ɗinsa don ya gaji. Amma kuma gwanda ya shiga ya yi mom ɗinsa sai da safe. Da wannan tunanin ya yi babbar falon nasa da sallama. Ƙanwarsa Sultana tana zaune, wacce ba za ta wuce shekara 18 ba, tana kallon wani horror series film. Tana jin sallamarsa ta miƙe da gudu tana faɗin, "Oyoyo, Bros Nawaz." Murmushi ya mata, ta zo ta rungume sa tana masa da hanya. Ya amsa da yawa, sanninki. Ina mom? Kar dai har ta yi bacci. Kai, anya kuwa? Da muna zaune da ita anan, bar jima ta tashi ba ta hau sama. Oke, bar na duba ta. Ya faɗa yana mai dubansa akan tibin ya ce, "Ke da kallon horror ko? Sai kin fara ganin sa a gaske ai zaki sani." Murmushi Sultan ta yi ta koma ta zauna. Shi kuma ya hau sama. Ɗakin mum ya shiga da sallamarsa. Tana zaune tana waya. Zama ya a kusa da kafarta. Har sai ta gama wayar ta ajiye. Kafin ta kalle sa cikin kulawa ta ce, "Nawas, sai yanzu? Ya hanya, an dawo lafiya?" "Eh wallahi mom, alhamdulillahi. Ina wuni? Ya gida? Na same ku lafiya?" "Alhamdulillah dakta, fatan dai lafiya ko? Ko dai gajiyan ce don fiskanka ta nuna. Yanzu haka ma da amminka muka gama waya, wai ta kira wayanka ba ta shiga. Nace mata babu mamaki, hanyar ce ba network. Eh, haka ne, zan kira ta gobe, yanzu dare yayi, zan shiga part ɗina. Kun yi waya da son ɗinki ne mom?" "Eh, ɗazu ya kira ni, ɗan albarka. Mom, muna cikin waya da shi ɗazu. Tsautsayi ta sa na buge platinan yarinyar mutane." Subhanallahi! Momi ta faɗa tana zabura. "Kwantar da hankalinki mom, tana hospital ɗina." Nan ya bata labarin yadda hatsarin ya kasance. Har izuwa shawaran da ya yanke na tahowa da ita Kaduna, idan ta ji sauƙi sai ya maida ta gida. Mom ta sauke ajiyan zuciya ta ce, "Shawaran da ka yanke mai kyau ne Nawas. Allah ya bata lafiya. Ma je duba ta gobe idan Allah ya kai mu, ni da Sultana." "Allah ya kai mu mom," ya faɗa yana duba agogon hannunsa. "Dare yayi mom, zan je na kwanta na huta, akwai gajiya a tare da ni." "To Allah ya tashe mu lafiya, a huta gajiya, Allah ya yi albarka." Nawas ya amsa da amin, ya tashi ya fice a ɗakin. Ya sauko ya kalli Sultana ya ce, "Idan baki kashe tibin nan kin je kin kwanta ba, Allah sai na zane ki." Da sauri Sultana ta miƙe ta kashe tibin, kasancewan ta san halin yayan nata. Sai da ya ga ta hau sama kafin ya fice ya nufi part ɗinsa. Wanka yayi ya gabatar da salloli har da nafila. Ya jima yana addu'a kafin ya tashi ya koma gado ya kwanta. Har ya lumshe ido ya buɗe. Ɗaukan wayansa ya kira amininsa. Suka hau ɗan taɓa hira inda yake bashi labarin bugewa Fulatana da yayi. Allah ya kiyaye gaba ya masa, sannan ya ce, "Yaushe zaka dawo Amerika?" Nawas ya sauke ajiyan zuciya ya ce, "Nan da 2 weeks insha Allahu. But idan na zo, ina shekaran ƙarshe za mu yi mu dawo gida gaba ɗaya don na gaji da zaman outside." Daga can ɓangaren ya ce, "Insha Allahu, duk da ni bana son zaman Najeriya gaskiya." "To ya za ka yi, dole ka dawo. Duk lalacewan ƙasarka, ƙasarka ne. Sannan kar ka damu da abin da mamma take maka. Ka ci gaba da mata biyayya a matsayinta na uwa. Wata rana za ta gane insha Allah." Ajiyan zuciya ya sauke. Nan Nawas ya gane damuwar da yake damunsa. Don haka ya kau da hiran ya janyo musu wata. Sun kai 2n dare kafin suka yi wa junansu sallama. Yana ajiye wayar bai jima ba bacci ya kwashe shi. Yana cikin baccin ya hau mafarkin yarinyar da ya buge a mota. Suna cikin wani kasurgumin jeji, sai faman ihu take zabgawa, tana faɗin ya taimake ta, ya taimaki rayuwanta. Tana ihu, tana gudu, ana bin bayanta. Da haka har suka je jikin wata babban bishiya, ta ja ta tsaya kanta a sunkuye, tana sanye da kayanta na fulaninta. Ta kankame jikinta tana ihu. Shi kuwa yana riƙe da fitila a hannunsa yana haskawa saboda tsananin duhun da jejin yake da shi. Yana shirin matsowa gare ta ya ga wani mummunan tashin hankali. Don kuwa gani yayi ta koma wata zabgegiyar macijiya. Farasol sai kyalli take yi. Tana kuma ci gaba da ihun ya taimake ta. A mugun firgice Nawas ya farka yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hannu ya miƙa ya kunna wutan ɗakin. Ya riƙe kansa da ƙarfi don ji yake kamar kan nasa zai faɗo ƙasa. Gaba ɗaya jikinsa ya jiƙe da gumi. Yayin da kowane ƙofan gashi na gangan jikinsa ya buɗe suka miƙe tsaye. Jijiyoyin wuyansa duk sun yi waje. Jikinsa sai ɓari yake yi har yana jin wani irin zazzaɓi. Da ƙyar jawo wayarsa ya duba time ya ga ƙarfe 5. Tashi yayi ya shiga bathroom ya ɗauro alwala ya tada sallah.
Yana nan zaune na addu'a har ka kira sallah. Sai da ya raka'atul fajr sannan ya miƙe da ƙyar ya fita zuwa masallacin da ke wajen gate ɗin gidansu. Bayan an idar da sallah ne ya shigo gida ya gaida mu. Biyo wani zauna ba ya ce mata kansa yana ciwo, zai je ya sha magani ya kwanta don bai samu bacci a daren jiya ba. Allah ya ƙara sauƙi, mum ta masa. Ya koma fat ɗinsa ya kwanta. Ba jimawa bacci ya sake kwasansa. Amma still mafarkin jiya shine ya ƙara tayar da shi. Cikin kiɗima ya tashi ya zauna a bakin gadon yana tunani barkatai. To me haɗina da wannan yarinya? Daga haɗuwa da ita jiya shikenan sai na kasa bacci? Ni da ko fiskanta ban taɓa gani da kyau ba, gashin kanta ya rufe. Sannan me hakan yake nufi da nake ganin ta a macijiya? Ko dai ba mutum bace? Kai, ina? Ko dai wani abu ya same ta a asibitin? Saurin tashi ya ɗauki jallabiyansa ina kiran nurses ɗin, wanda ya ba su su kula da ita. Amma babu wacce ta ɗaga a cikin su biyun. Time ya duba ya ƙarfe 7:30. Da sauri ya zare kiɗinsa, ya fice ya bar gidan ya nufi asibitinsa. Ya nufi asibitinsa mai suna Alwas Hospital Kaduna. Yana isa ko fakin bai gama ba ya shiga ciki da sauri. Yana shiga reception ya samu nurses ɗin suna bacci. A tsawace ya tayar da su ya hausu da faɗa akan ba su san aikinsu ba. Haƙuri suka hau bashi amma bai tsaya ya saurare su ba illa ɗakin Aziza da ke kwance. Kamar yadda ya batta jiya haka ya same ta. Tana bacci gashinta ya rufe mata fiska. Yana ganin lafiyarta ya sauke ajiyan zuciya. Wanda bai san dalilin yin hakan ba bai ma san lokacin da ya saki ba. Duba ta ya sake yi ya ga za ta iya farkawa a kowane lokaci. Hannu ya sa da niyyar kwashe gashin fiskanta. A fili ya ce, "Wai me ke damuna ne kan?" Ya ɗan ja ƙaramin tsaki yana fita a ɗakin. Gida ya koma don kansa ke masa ciwo sosai. Magani ya sha, cikin ikon Allah bacci ya kwashe sa. Bai farka ba sai ɗaya saura. Yana tashi ana kiran sallan azahar. Bai tsaya ɓata lokaci ba yayi alwala ya tafi masallaci. Bayan ya dawo babban falo ya wuce. Ya samu Momi da Sultana suna zaune suna hira. Gaishe da Momi ya sake ta amsa. Sultana ta gaishe shi. Ya amsa rai a haɗe yana faɗin: "Ke me ya hana ki zuwa school?" "Broda, yau bani da komai shi yasa ban je ba. Kin san dai bana son wasa a karatu ko?" "Eh broda, na sani bana wasa a karatu ko mom?" Ta faɗa a shagwabe tana kallon mom. Mom ta yi murmushi ta ce, "Ai kai ma ka san yadda Sultan take son karatu. Ya gajiyan hanya ya kuma jikin?" "Alhamdulillah mom, na warware." "To masha Allah, haka ake so. Dama mun gama shiryawa kai muke jira, idan ka farka sai mu gaya maka. Za mu je asibitin duba yarinyar." "Okay mom, bari na wanka sai na kai ku. Ni ma akwai marasa lafiya da nake son dubawa. Gobe kuma zan je Abuja, akwai aikin da nake da shi." Kuma cewar mom, "Eh wallahi mom, ai idan har mun samu sauƙi sai dai idan mun dawo ƙasar mu ne baki ɗaya. Tunda ko kaɗan zuwan wancan guy ɗin ya raina min wayo, ba zuwa yake ba, ya makale a ƙasan wasu." Murmushi mom ta yi ta ce, "Ka ƙyale saman Nawas. Ka san fa ba daɗin zama yake ji da su Hajiya Lawiza da Hajiya Luba ba. Kai, mutanen duniya sai Allah wallahi. A ce kuna zaune ƙarƙashin mutum kuna cin albarkacinsa, kuna rayuwa da dukiyarsa, amma ku tsane sa kuna cin dunduniyarsa? Kai, Allah shi kyauta." Nawas ya amsa da amin yana faɗin: "Bari na shirya na zo na kai ku, ni ma na samu na aikin da ke gabana a asibitin." "To, a fito lafiya," cewar mu. Mintuna 15 ya ɗauke sai gama shirinsa. Ya shiga ya Usman magana akan su fito su tafi asibitin. Ko da suka je, kwatanta musu ɗakin yayi, shi bai shiga ba. Ya tafi don akwai CS ɗin da zai yi. Su mom suka shiga suka zauna ita da Sultana. Sultana ta sa hannu ta kwashe mata gashin fiskanta. Ta ce, "Wow, Allahu Akbar, masha Allah." "Menene Sultana?" "Wallahi mom kyakkyawa da ita. Ki ga gashi, wayyo Allah ne, wallahi mom kamar ba 'yar Najeriya ba." Mom ta yi murmushi ta ce, "Ba ki rabuwa da shiriri ta Sultana, ba Fulatana ba ce?" "Ai wallahi mom ko a Fulani ba kowa ke da kyau ba." "To an ji, ki rufe mun baki, kake cika mara lafiya da surutu. Idan yayanki ya shigo ya same kina zuba, zane ki zai yi, ke ma kin sani." Zare ido ta yi tana riƙe bakinta, don ta san shi sarai zai iya zane ta, sai dai idan bata cika masa ciki ba. Dan akwai sa da saurin zuciya, abu kaɗan ke tunzura shi ransa ya ɓaci. Suna zaune a asibitin sai wajen 3:30 Aziza ta fara farkawa. Farkawar tata ya zo mata da wani mugun mafarki. Azima ta biyo Baffa da wani zabgegen takobi, tana shirin kashe Baffa bayan sun gama dambatuwa. Inda Baffa ƙarfinsa ya ƙare ya hau wa Aziza kira, akan ta kawo masa ɗauki Banju zai kashe sa. Ga Hajji a some a ƙasa. Wani ihu Aziza ta yi a daidai lokacin da Nawas ya sako ƙafarsa ɗakin. Ya zo duba su ya iske ihun da tana faɗin: "Baffa! Hajja! Ke Azima, kar ki kashe Baffa!" Saurin yin kanta suka yi, Nawas ya tallaɓo ta ƙirjinsa, ya kalli Sultana ya ce, "Maza, je ki kira min wasu nurses ko dakta, duk wanda kika samu su zo yanzu."
Da gudu Sultana ta fice, ta dawo da wasu nurses mutum huɗu. Nan ya ce a bashi allurai. Bayan sun miƙa masa ne tana ta faman buge-buge. Mom tana tsaye daga saman kanta tana mata tofi. Yana mata alluran ta koma ta yi lamo a jikinsa tana kan ambatar sunan baffanta da hajjanta. Kamar da minti 5 abin ya lafa, mom ta ce, "Nawas, ya dai?" "Babu komai mom, nan da minti 30 za ta farka, za ta dawo daidai insha Allah." Mom ta ce, "Ka gani ko Nawas? Gwar da Allah ya sa ka taho da ita baka batta ba, Allah ya bata lafiya ya tashi kafaɗinta." Ya amsa da amin yana mai leƙa fiskanta ya gashi ya rufe. Kwantar da ita ya fice. Sultana tana zaune a kusa da ita tana kamo hannunta. Kamar yadda Nawas ya faɗa hakan kuwa ta kasance. Bayan minti 30 ta farka, tana buɗe ido ta hau bin inda take da kallo. Ba dai har ta mutu ba ne yanzu haka tana lahira, take tambayan kanta. Kallon hannunta ta yi ta ga wata budurwa zaune kusa da ita. Ga wata dattijuwar mata zaune hannunta riƙe da carbi tana lazimi. Budurwan kuma hannunta riƙe da waya tana dannawa. Saurin janye hannunta Aziza ta yi ta matsa baya. Tana dafe kanta da kafarta da ta ga an ɗaure mata shi. Nan abubuwan da ya faru ya dawo mata kai. Sultana ta ce, "Sannu kin ji? Ya jikin naki?" "Sultana, kiraya yankin mana," Momi ta ce. "To mom," Sultana ta faɗa tana ficewa. Tare suka dawo da shi. A lokacin Aziza na makale a can jikin gado tana wani irin kuka. Kanta a sunkuye ta yi mayafi da gashin kanta. Jin magana ya saka ta ɗagowa kaɗan. Ganin mutum na matsota ya saka ta fashewa da sabon kuka tana faɗin, "Aradu, kar ka matso kusa da ni." A yadda take magana zaka san babu Hausa a harshenta. Banza da ita Nawas yayi, ya sa hannu zai taɓa ta. Ta saki ihu tana kiran sunan Baffa. Haushi ne ya kama Nawas ya daka mata tsawa ya ce, "Ke, ba na son hauka, ki nitsu." Mom ta ce, "Haba Nawas, me ya haka, ka mata a hankali mana." Wani tsoro ne ya kama Aziza. Ganin haka ya sa mom matsowa kusa da ita, ta ce, "Ɗana ne, ba zai cutar da ke ba. Wancan ƙanwarsa ce, shi kuma likita ne. Ya buge ki ne bisa tsautsayi, sannan wannan asibitin nasa ne yake kula da ke. Alhamdulillah, kin farka. Yanzu haka kina garin Kaduna ne. Muna jin kina ambatar sunan baffanki. Da kin ji sauƙi, za mu maida ki gida, kin ji ko? Kar ki ji tsoronsa, zai duba ki ne, mm?" Mom ta faɗa tana bubbuga Aziza. Duba ta Nawas yayi ya fice cikin haushi. Tun shigar Azima ɗakin Munir da niyyar gyarawa ba a sake ganin mai kama da ita ba har dare. Kuma su ma cikin ikon Allah babu wanda ya neme ta don sun ma manta da ita. Tunda sun san mai aikinsa ta gudu sun manta da sun ɗauki sabuwa. Sai wajen ƙarfe 9 Munir ya dawo shi da Bebi. Bayan sun yi magana da Zubi da Hajiya, Bebi ta wuce ɗakinta. Munir ma ya wuce nasa. Yana shiga ya yi turus yana ganin ikon Rabba. Azima ta yi ɗaya-ɗaya akan gado ta bararraje. An samu gado mai laushi ba na kara ba. Sai kwasar bacci da take yi cikin salama hankali kwance. Gashinta da ya sha wanki sai kyalli yake yi, duk ya baje ya rufe mata fiska. Wani yawon mukut Munir ya haɗiye yana faɗin, "Kai, daga ina wannan balarabiyar?" Ya faɗa yana yin kanta, ba tare da ya yi dogon tunanin shin aljina ce ko mutum ba. Hannu ya sa jikinsa na rawa yana lashe baki, ya kwashe gashin da ya rufe mata fiska. Cikin bacci, Azima ta ji mutum a kanta. Bata gama tabbatarwa ba, sai ta ji saitin hannun mutum akan dukiyar fulaninta. Nan da nan ta farga da abin da yake wakana a kanta. Idonta ne ya sauya, da tafin hannunta ta tokari ƙirjin Munir. Kamar kifta mai ido da bismillah, sai ga Munir ya yi sama ya bugu tim da ƙasa. Saurin tashi Azima ta yi ta ɗauki mayafinta ta yi lulluɓi, sannan ta yi kan Munir. Tana zuwa ta taso shi da hannunta ɗaya, ta haɗa sa da bango. Nan idon Munir ya yi waje yana son ya yi ihu, amma baya son ƙanninsa su ji su raina sa. Lalle yau ba shakka ya yi gamo da aljana, a garin ɗan banzan son matan tsiya. Tun bai tsaya ya tantance wace ce ba ya afka mata. Gashi tana neman ta kashe sa. Lokuta da yawa Munir ya shaiwa 'yan aikin su fyaɗe. Da an yi ƙara kuwa wasu za ta zuba kuɗi ta karɓo ɗanta ta ce an masa sharri. Cikin zafin zuciya, Azima ta kamo hannun Munir wanda ya taɓa mata ƙirji da shi. Matse hannun ta yi, ji kake ƙashin na haɗewa yana ba da ƙas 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 ƙas. Ihu Munir ya sake na azaba. Hajiya da Zubi da suke falo suka ji ihun Munir da gudu suka yi ɗakinsa. A lokacin da ya yi ihun, Azima ta sake sa ta koma gefe, jin kafar mutane da gudu. Kafin su shigo, Azima ta duka ƙasa a gaban Munir. Hajiya da Zubi suna shigowa, Munir ya yi saurin mai da hannunsa baya. Hajiya ta ce, "Munir, ihun me kake yi haka?" Hajiya, wace ce wannan yarinyar?" Sai a lokacin suka mai da kallonsu ga Azima da take duke tana murmushin mugunta ta cikin mayafi. Tsaki Zubi ta yi ta ce, "Munir, amma dai wallahi ka ji kunya. Duk iya shegenka amma wannan yarinya kake ma ihu?"
Sabuwar mai aikin da Hajiya ta ɗauka ne fa. Wallahi ni har na manta da ita a gidan. Ke, don uwarki me yake a cikin ɗakin nan tun da rana har yanzu? Matse hannu Azima ta yi tana cije baki. Da ƙyar ta ce, da na shigo na manta abubuwan da Lantana ta gaya min na yi ne. Kuma na zo fita ban san ta ina zan fita ba, shine na zauna. Shi kuma da ya shigo ya ganni sai ya tsorata. Hajiya ta ce, ba dole ba, fiska a rufe kina dukar da kai? Banza kawai, maza tashi gyara masa ɗakinsa yanzun nan. Idan kin gama ki je ki gyara wa baby da Zubi nasu. Sannan ni kuma ki je ki wanke min toilet. Oh, ina nufin bayi ko kewaye, ko me kuke cewa oho, dallata shi. Hajiya ta faɗa tana tsawa. Suna ficewa ɗakin ita da Zubi, Munir ya ce, ke? Don ubanki dama ke mai aiki ce, shine kika shaƙe ni? Kin san waye ni kuwa? Wai kowa Azima ta yi ta ce, kamar yadda kai ma baka san wace ce ni ba, ka kiyaye ni. Bana gargaɗi, sai dai na zartar da hukunci. Tana gama faɗin hakan ta juya za ta fita. Ya dan saki ihu yana makale hannunsa. Juyowa Azima ta yi, ta dawo ta cafki hannun nasa. Yayin da sake matsewa ta ware hannun ya sake yin ƙara. Hannun nasa ya dawo daidai ta ce, ban taɓa lalata abu na gyara ba, sai dai idan an gyara na ɓata. Tana gama faɗin hakan ta fice. Wajen Lantana a kicin ta je. Lantana tana ganin ta ce, a, Azima, tun rana ina kika shiga haka? Abin da ta gaya wa su Hajiya, shi ta ƙara nanata wa Lantana. Daga nan ta hau taya ta aiki. Suna girkin, Azima ta ji tana buƙatar watsa dafi a cikin abincin. Amma kasancewar Lantana za ta ci, yasa ta haƙura da watsa dafin. Ba ta taɓa jin ba ta son kisa ba sai akan Lantana. Ko me yasa hakan oho? To masu sauraro, a nan zan dakata. Ga dai Azima ta fara bayyana halayenta wasu Munir, shi dai Munir ya karɓi nashi kasan. Wataƙila wannan shine kasan shi na farko na ƙarshe. Wataƙila kuma in bai ji bari ba, a gaba ya sake jin hoho. Sannan kuma ga can Aziza a asibiti ana shirin in ta samu lafiya za a maida ta garinsu. Anya kuwa za ta yi ta koma ba tare da ta cika wa Baffa burinsa ba kuwa? Domin cin yadda za ta kaya tsakaninsu sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.